بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan yammaci na Asabar, yau 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan biyar shekarar miladiya 2020. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsir Suratul Anbiya. A wannan shine majalisinmu na 11 a wannan wata mai albarka, inda muke cikin tafsirin aya ta nawa? Aya ta 30, wanda ba abin nan mun fara ba mu kammala tafsirin ta ba. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Ashe waɗanda suka kafirta ba su ga cewa sammai da ƙasa a da can sun kasance a haɗe, fafataqnahuma, sai muka raba su, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, muka halicci dukkan wani abu mai rai daga ruwa, afala yu'minun, ashe ba za su yi imani ba. Wani aya jiya mun yi tafsirinta kamar yadda ya zo daga magabata, malaman tafsiri na sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, yadda suka fassara wannan ayar da akwal ɗin da suka faɗa, wato maganganun da suka faɗa dangane da tafsirin wannan ayar. Ko dai ana nufin sama da ƙasa ana na suke, daga ba Allah ya raba su, ko kuma as-samawat, sammai ana na suke da junansu, Allah ya raba kowace sama tsakaninta da 'yar uwarta, ya zanto akwai tazara, suka zama sammai guda bakwai. Hakanan ita ma ƙasa da ana na take a haɗe take, daga baya Allah subhanahu wataala ya rarraba ta ta zama ƙasai guda bakwai. Ko kuma ana nufin annas samawati wal arda kanata ratqan, ana nufin sama da a rufe take rub, babu maganar saukar da ruwan sama da yake haɗuwar hadari da saukar ruwan sama. Hakanan ita ma ƙasa da a haɗe take, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe ta da fitar da tsirrai da sauran albarkatun ƙasa. Wannan shine tafsiri na uku. Tafsiri na huɗu, cewa sama da ƙasa da duhu ne, babu haske, daga baya Allah subhanahu wata'ala ya samar da haske yayin da ya raba tsakaninsu. Wannan yana komawa zuwa ga tafsiri na farko da na biyu. A tafsiri na biyar shine cewa annas samawati wal ardi kanata ratqan ay kanata adman, da babu su sai Allah ya samar da su. Wannan tafsiri yana da rauni, babu wani abin da yake goya masa baya. Da dama daga cikin malaman tafsiri, kamar da muka ambata a jiya, sun fi karkata zuwa ga tafsiri na uku, cewa annas samawati wal ardi kanata ratqan, da sama da ƙasa, da sama babu maganar saukar da ruwa, haɗuwar girgije da saukar da ruwa babu wannan. Daga ba Allah ya buɗe sama ya zanto ruwa yana sauka. Hakanan ita ma ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya tana fitar da tsirranta saboda ɗan adam ya amfana da duka waɗannan abubuwa. Wannan shine tafsirin da galibi masana tafsiri a lokacin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, Mujahid ibn Jabr, Ad-Dhahhak da sauransu Suka fi karkata zuwa gare shi. Da dama daga cikin malaman tafsiri kuma a kansa suke, kamar yadda Al'alusi a cikin littafin Ruhul Ma'ani ya hikaito cewa aksarul mufassirin ala hada. Akwai kauli sabo wanda aka da alakanta shi da abin da wasu daga cikin malaman physics, malaman kimiyyar physics suke faɗa. An samu wasu masana physics a wasu lokuta waɗanda suka yi nasu hasashe dangane da halittar sama ko kuma daga halittar duniya gaba ɗaya. Akwai relativity theory na Einstein, Albert Einstein, wanda ita shine kanunan nisbiya. Wasu daga cikin masana physics suka zo suka ɗauki wannan theory, sai suka gina wani theory a kansa na cewa da duniya wani abu ne wanda yake curare guda ɗaya, wanda kuma komai yake cikinsa a cunkushe yake, wanda daga baya ya riƙa faɗaɗa, wannan faɗaɗar ta sa ya fashe, fashewarsa kuma shine aka samar da wannan duniyar da muke ciki. Alexander Friedman da wanda ake kira Georges Lemaitre. Alexander Friedman mutumin Rasha ne, Georges Lemaitre mutumin Belgium ne. Su ne farkon waɗanda suka ɗauki theory na shi Einstein na kanunin nisbiya, relativity theory, suka gina wannan theory ɗin a kansa, wanda wasu daga cikin masana, wato wasu daga cikin malamai na musulmi su yi ƙoƙarin su haɗa wannan da ayar, wannan ayar da muke karanta, cewa ai wannan theory da su waɗannan suke cewa sun gano, tintini Allah subhanahu wataala ya faɗe shi Alƙur'ani, ya ce: "Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma", cewa da abu amanna suke sai muka raba su. Suka ce wannan shine theory din Big Bang din da ake magana, cewa da wani abu ne guda ɗaya a cure, daga ba Allah ya fasa shi. Saboda haka sai suka liƙa wannan theory ɗin, wani hasashen nasu waɗannan arnan, suka liƙa shi da tafsirin Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani ya riga ya faɗi wannan. Wannan tafsiri bisa ga wannan fahimta ta su waɗannan mutane, mu a wajenmu ya saba wa nasa Alƙur'ani ƙarara, wanda yake nuna cewa Allah subhanahu wataala cikin tsari ya yi halittar sammai da ƙasa. Ba haka kawai wani abu lokaci guda ya fashe shikenan aka samu sama da ƙasa da sauran halittu na bayan ƙasa ba. Alƙur'ani yadda ya nuna mana, kamar da jiya muka faɗi ayoyin da suke cikin Surat Fussilat, "Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn". Kaga Allah ya ce ya halicci ƙasa a cikin kwanaki 2. Wa tajaluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Ubangiji bayan ya halicci sama, abin ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, sai ya sanya ya kafa duwar watsu a cikinta, sannan kuma ya sanya duk arzikin da yake bayanta, irin su ƙoramu, su itatuwa da sauran dukkan abubuwa da suke kewaye ɗan adam yana amfana da su a yanzu. Allah ya sanya su fi yawmayn su ma in aka hada shi ne zai zama fi arba'ati ayyam, fi arba'ati ayyam tare da waɗancan kwanaki biyu, ce sawa'ul lisa'ili. Sannan ce thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Kaga wannan zai nuna cewa sannan Ubangiji subhanahu wataala ya halicci sama daga baya, ya halicci sama daga baya. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Allah ce a cikin kwanaki biyu ya zartar da su suka zama sammai guda bakwai. Kaga an ka hada kwana huɗu kwana biyu su ne fi sittati ayyamin da Allah yake faɗa cewa ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyam, cikin kwanaki 6. Kaga maganar cewa wani abu ne a cunkushe guda ɗaya, wato duniya ta fara da singularity, daga wannan mufrada ɗin ta cushe har ta fashe ta ba da wannan sakamako wanda ake gani yanzu a matsayin duniya, a matsayin universe. Kaga wannan ya saba wa hakikanin abin da Alkur'ani ya zo da shi, kuma hankali ma ba zai karɓi wannan ba. Duk wanda yake faɗa wannan nazariyar da yau za a ce kawai ga wani guri ko wata masana'anta, kawai a ce kawai an samu explosion a cikin lokaci guda, wani abu ya fashe, kawai a ga jirgin ƙasa da tayoyinsa da fuka-fukansa da injinansa da waye, Ce wannan a ƙarya ce, ya za a yi haka ta samu? To amma kuma ya yarda cewa wani abu ne ya fashe duniya da wannan tsare-tsaren nata duk ta samu. Domin su kansu zaka suna faɗar cewa bayan wannan fashewar da shi wannan turaren abun guda ɗaya yayi, a lokacin aka samu dukkan wani nau'i na gas na iska da ake su oxygen, su hydrogen, su helium da sauransu, kuma kowanne da miƙidari mu'ayyan, gwargwado wanda yake baya wuce buƙata. Duk a cikin lokaci kaɗai a samu wannan explosion ɗin a cikin irin wannan abin. Saboda haka wannan nazariya ta sabawa, duk da za a ga waɗanda suke ba da himma akan abin da suke kira al-ijazul ilmi fil Qur'an, cewa a fito da mu'jiza ta abin da na ilimi, scientific miracles da suke cikin Alkur'ani, suna ɗaukan irin waɗannan ayoyin suna haɗa shi. Musamman wannan sura tana ƙunshe da abubuwa da yawa wanda suka yi ta ƙoƙarin shigar da su a cikin irin wannan. Za mu ga ayar da za ta zo gaba da Allah subhanahu wataala ce: awalam yara alladhina kafaru na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, awalam yaru anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Ita ma sun gina wani abu wanda yake na alaka da abin nan, cewa ƙasa tana raguwa, tana raguwa, sannan kuma in ajiye wani lokaci sai kuma ta ƙara faɗaɗa. Wasu sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. To shi ma duk theory ne wanda daga ba wanda malaman physics ko malaman geology suke kawo shi, sai kuma yi ƙoƙarin fito da wata aya Alkur'ani a ce to ai daman can Allah ya riga ya faɗi irin wannan, saboda haka mu musulmi mun riga gano wannan abubuwan. Wanda kuma ya kamata a fahimci cewa shi Alkur'ani kitabu hidaya ne, littafi ne na shari'a, hudan lil muttaqin yahdi lillati hiya aqwa, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. So haka shi littafi ne na shiryar da mutum zuwa ga abin nan, ba littafi ne na science ba, ba littafi ne na bokanci ko wani duba ba ko wani abu irin wannan. Saboda haka ƙoƙarin cewa dukkan wani abin da ɗan adam, na'am, Alƙur'ani ya yi kira zuwa ga nazari a cikin halittar samai da ƙasa, walam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Duk wani abu da Allah ya halitta a sama da ƙasa, Allah ya kira ɗan adam cewa yayi nazari. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Saboda ma tunanin da ɗan adam zai ya gano wani abu shi yake nuna cewa duk wani tunani da ɗan adam yayi ba kuma akwai shi a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya bashi umarni cewa yayi nazari, saboda a cikin wannan halittu na Ubangiji zai ga ayoyi da yawa. Falam yanzuru ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Duk waɗannan halittu ne na Ubangiji, kuma Allah subhanahu wataala ya nemi ɗan adam yayi duba zuwa ga waɗannan halittu. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Saboda haka ashe kaga dan Ubangiji ya ce a yi duba, ba shi yake nuna kuma duk wani abu da wani ya ce ya leko kuma shi kenan sai an same shi Alkur'ani. Waɗannan abubuwa da theory ne. Kafin su zo akwai waɗanda kamar Einstein, wanda akan nazariyarsa kanunus sababiyya akan ta suka gina wannan fahimtar tasu. Shi a lokacinsa yana ganin al'alamu thabit, duniyar nan haka take, azaliya ce, haka take, babu wani lokaci da ta faru da ta fara, daman can akwai ta. Daga baya waɗannan suka zo da nasu theory. Sauraka shi a lokacin nashi an sallama masa, don ana ganin cewa wata akliya ce jabbara, wani mutum ne afkari da a duniya irinsu ba su da yawa. Har yanzu kwakwalwar Einstein tana nan a ajiye a gidan tare. An yi ta bincike lokacin da ya mutu aka cire kwakwalwarsa, ana ta bincike a ga wace irin kwakwalwarsa irin ta sauran mutane ce, wanda har yanzu akwai kwakwalwar tana na ajiye. To a lokacin wancan lokacin da yake maganar cewa shi ma kuma gadar magana yayi a gurin waɗanda suka gabace shi, Isaac Newton, cewa duniya azaliya ce, daman can akwai ta, ba wani lokaci da babu ita sannan ta samu. Daga ba waɗannan su kuma suka nuna cewa a'a, da duniya ba shekara biliyan 13 da miliyan 800 aka abin nan duniya ta bayan wannan abin nan duniya ta yi wannan, aka samu wannan samuwar duniya.
To duk da wannan nazariya ce, theory ne wanda zai iya canzawa, kuma wani lokaci wani zai iya fitowa ya ce shi kuma ya gano ba haka ba ne. To mu muna da wani abu da Allah subhanahu wataala ya gaya mana Alƙur'ani, cewa babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya halicci sama da ƙasa a gabansa, ma ashatum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Sauraka babu wani wanda a gabansa Allah ya halicci sama da ƙasa ko Allah ya halicce shi, ballantana ya bada labari. Don haka ina ne maɓuɓɓugar labarin halittar sama da ƙasa? Shine abin da Allah ya faɗa da kansa, ya ce ga yadda ya yi. Sauraka shi kenan, in ya faɗa mu a wajen mu ba mu nemin yadda. Wannan duk littattafan annabawa da suka zo don akan haka suka zo da shi, hatta littafin Bible, Old Testament, New Testament, da abin da suke faɗa kenan, cewa haka Allah ya halitta. Har ma suna cewa Allah ya huta ranar Asabar, kamar Old Testament abin da suka abin nan. Duk da cewa wannan ba maganar annabawa ba ce. Allah baya gajiya, wa ma massana min lughub. Afa'ayna bil khalqi al-awwal. Allah ce mun gaji ne wajen yin halittar farko? Allah bai gaji ba. So haka su suke jingina wa Allah gajiya. To amma dai a dunkule duk sun yarda cewa Allah subhanahu wataala ya yi halittar nan cikin tsari daki-daki a cikin wasu kwanaki. Haka Ubangiji ya halitta. To lokacin da wannan theory ya bayyana na cewa duniya da ga yadda take, daga baya aka samu wannan explosion, a duniya ta samu, domin a wancan lokaci da kafin a samu wannan fashewa ba lokaci, ba space, don suna cewa shi wannan ɗan ɗigo kamar wani ɗigo ne a jikin balan-balan. Ka ɗiga wani baƙar tawada a jikin balan-balan, in kana hura ta za ga ai wannan tawadar inda take tana nan, amma za ga kuma tana ƙara faɗi, tana ƙara faɗi. Saboda haka lokacin don an ce musu to a kenan akwai duniyar, tunda wannan abin da ya fashe a wani sarari ya fashe, mun ya fashe ne a wani space, ya nuna cewa akwai duniyar kenan. Tunda ta inda ya fashe ya girma ya girma ya girma har ya fashe, a ina yake abin nan? To sai suka ce a ai tare yake da lokacin, kamar balan-balan lokacin da aka samu ɗan ɗigon kana huda ta girmansa da abin da ai ba wani guri kake karawa ba, shi ne dai yake buɗewa. To saboda haka da buɗewarsa da samun gurin tare suke tafiya, tare suke tafiya. Ala ayi halin, wannan bai kamata a ce shi ne za a fassara ayar Alƙur'ani da shi ba, saboda wannan nazariya ce, gobe za a iya zo a ce ba haka abin yake ba. Wasu kuma su zo su ce sun gano ba haka abin ya fara ba. To za ka dawo ka ce kuma ka gyara Alƙur'ani shi kuma, sai kuma ka ce to haka shi ma Alƙur'anin ba haka yake nufi ba. Kaga kenan Alƙur'ani zai zama abin wasa, yau a fassara shi da wannan fassara, gobe an gano cewa wannan fassarar da aka liƙa masa ba gaskiya bace, kuma a da a bantare shi, a kuma jira wani ya kawo tashi, sai kuma a kuma liƙawa, sai zanto ya koma ul'uba, ya koma abin wasa. To duk da wannan nazariya ce wacce kamar sauran nazariyat waɗanda ba su da tabbas, to amma a lokacin da ta samu, waɗanda suke cewa ba Allah sun damu, sun damu, don wannan ya nuna cewa kenan akwai wani abin da wato duniya ba haka ta zo haka take ba, akwai wani abin da ya samar da ita, wanda mu dama a musulunci ba zai yiwu ba a ce ga wani asar babu mu'assir, babu wanda shi ya haifar da asar din, ba zai yiwu ba. Duk wani asar to akwai mu'assir, akwai wanda shi ne shi ya tasiri aka ga wannan asar din. Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ardi bal la yuqinun. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya bada ihtimalat wanda babu wani wanda ba shi ba. Ko dai a ce duniya ita ta yi kanta, ita ce ta samar da kanta da kanta, wanda a hankali an san abu ba zai iya samar da kanshi ba, tunda babu ne ya za a yi babu ta samar da abin nan. Ko kuma wato babu ce ta samar da shi, babu ba za ta samar ba, ko kuma wani abu ne ya samar da shi. Shine ihtimal na uku, wani abu ne ya samar da duniyar. To wannan abin da ya samar da duniyar shi muke cewa Allah, shine Allah. Saboda dole ne dan adam ya yarda cewa akwai wani abu da ya samar da duniya, ba haka duniya kawai ta samu ba. Saboda haka wannan Jingina wannan tafsiri ko wannan theory, wannan nazariya, jingina ta da aya Alkur'ani ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan Allah ya ce waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Muka halicci kowane abu mai rai daga ruwa. Ja'alna a nan bi ma'ana khalaqna. Duk wani abu mai rai to mun halicce shi ne daga ruwa. Akwai hadisi da Imam Ahmad da Ibn Hibban da Al-Hakim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa ya Rasulullah, idza ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat aini fa anbi'ni an kulli shay. Ce ya ma'aikin Allah, duk sanda na ganka sai in ji daɗi a raina kuma in yi farin ciki, ka bani labarin asalin komai. Shi fa anbi'ni an kulli shay, an asli kulli shay, ka bani labarin asalin komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu shay'in khuliqa min ma. Komai da ruwa aka halicce shi, komai daga ruwa aka halicce shi, wanda yake nuna cewa komai asalin sinadarin halittarsa shine ruwa. Kuma in dai mai rai ne da rayuwa tare da shi, to na rayuwa ba za ta samu ba sai da ruwa tare da shi. Saboda ruwa shine asalinsa, kuma zai rayu ba sai da ruwa. Alƙur'ani ya nuna cewa duk wani abin da yake yawo a bayan ƙasa wanda yake da rai, to asalinsa daga ruwa ne. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah ce Allah ne ya halicci kowane abu mai tafiya a bayan ƙasa, Allah ya halicce shi min ma, daga ruwa. Saboda ka kaga ashe asalin kowace halitta ruwa ne. Wannan ba zai ci karo da faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum, da faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqal insanu mimma wusifa lakum. Wannan ba zai ci karo da hadisin ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayar Alqur'ani da take cewa wal jan, aljani ko mun halicce shi tun gabanin halittar ɗan adam, min naris samum, daga wuta mai zafi. Haka nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske, sannan an halicci aljani daga harshen wuta, sannan kuma an halicci ɗan adam daga abin da aka sifanta muku. To ba zai ci karo da wannan ba, domin wannan zaka ba zai ci karo da wannan ayar wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma ba. Zaka ɗauki hadisin Abu Huraira ka haɗa shi da wannan, ka ce to wannan hadisi na Abu Huraira da yake cewa khuliqa kullu shay'in mimma, hadisi ne tabbatacce. Ibn Hibban, Al-Hakim, Ibn Kathir, Ibn Hajar, Sheikh Ahmad Shakir, Sheikh Al-Albani duk sun inganta shi. So hadisi ne tabbatacce. Khuliqa kullu shay'in mimma, an halicci kullu shay'in mimma, kowane abu daga ruwa. Sai ka ɗauki wannan hadisi sai ya fassara maka duk cewa waɗannan abubuwan da aka halicci waɗannan halittu da su asalin su ruwa ne. Abinda aka halicci abin aljanu da shi shine wuta, asalin ita ma wutar ruwa ne, asalinta ita ma daga ruwa ne. Hakanan su ma mala'iku da aka halicce su daga haske, asalin hasken ruwa ne, tunda an ce khuliqa kullu shay'in mimma. Saboda haka sai ya zama cewa hadisin Abu Huraira ya fassara cewa asalin su kada halittar ɗan adam an halicce shi daga tabo, tabo kuma turbaya ce ta haɗu da ruwa ta zama tabo. Ko ka ce wannan shine asalin ruwa ɗin, ko kuma ka ce a'a, shi ita kanta turbayar asalinta ruwa ne, kamar yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas da waninsa. To Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa rayuwa ta ɗan adam ta ma dukkan wani abu mai rai ba za ta yi ba sai da ruwa. Saboda haka wannan wata ni'ima ce ta Ubangiji babba da ya yi wa ɗan adam, ya samar masa da abin da yake shine asalin rayuwarsa, sinadarin rayuwarsa, da shi da abubuwan da ke tare da shi na dabbobi da tsirrai da sauransu, duk suna buƙatar ruwa domin su rayu. Sannan sai Allah ce afala yu'minun, yanzu ashe ba za su yi imani ba? Wato ashe yanzu kafirai duk waɗannan abubuwan da suke gani ba za su kafa dalilai da su ba akan kaɗaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, kuma shi ya halicci sammai da ƙasa, kuma shi ya halicci komai da kowa, sannan kuma shi ne alƙadirul muhtar, shi ne mai cikakken iko, mai cikakken zaɓi. Don haka shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, kada a haɗa shi da komai. Wato kamar Allah subhanahu wata'ala yana masa inkari cewa duk da cewa ga waɗannan ayoyi Waɗanda suke gaban su manya-manya kuma suna ganin su yau da gobe. Ashe su kaɗai ba su isa su sa su su yi imani ba? Afala yu'minun, ba za su yi imani ba? Wato imani irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransu zuwa gare shi na kaɗai ta Allah, ba imani irin nasu ba na cewa sun yadda akwai Allah, sun yadda shi ya halicce su, shi ya halicci sama da ƙasa, shi yake azartawa, duk sun yadda da wannan, ba wannan ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Yawancin su ba sa imani da Allah face sun hada shi da shirka. A imanin da babu shirka, imanin da za su tsantsanta Ubangiji subhanahu wata'ala da bauta. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah ce: wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, kuma muka sanya kafaffun duwar watsu a cikin ƙasa don kada ta yi tangal-tangal da su. Waja'alna fiha fijajan, sannan muka sanya wuraren tafiya a cikinta, subulan, wato hanyoyi, la'allahum yahtaduna, ko sa shiriyu ko sa gane hanya. Wannan wata aya ce wacce Ubangiji subhanahu wata'ala, wato wata hujja ce wacce Allah subhanahu wata'ala yake ƙara ambata wacce take da alaka da ƙasa. Hujjar can ta baya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan, hujja ce da ta ƙunshi halittar sama da ƙasa da kuma halittar komai daga ruwa. Sai kuma Allah ya fito da wata hujjar daban wacce take da alaka da halittar ƙasa, ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, muka sanya rawasiya, kafaffun duwar watsu, fil ardi, a cikin ƙasa, an tamida bihim, domin kada ta riƙa yin tangal-tangal da su. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala daga cikin dalilan cikar ƙudurarsa da wahdaniyarsa da cikar rahamarsa ga ɗan adam shine lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙasa, ƙasan nan tana motsi, to ba za ta yi ta samu istikrari ba, ta tsaya cak yadda ɗan adam zai amfana da ita, yadda ɗan adam zai samu sukuni a kanta, sai ta hanyar kafa mata duwar watsu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kakkafa duwar watsu a cikinta, wanda waɗannan duwar watsu su za su hana ta tangal-tangal da rawa da waɗanda suke rayuwa a bayanta. Saboda haka bayi za su samu iko na su samu sukuni a kanta da kai kawo a kanta cikin kwanciyar hankali, sannan su samu damar yin nomansu a kanta. Ubangiji ya kafe ta da duwar watsu, ya zanto ba ta rawa. Al-mait shine al-ittirab, da dinga rawa, ta dinga tangal-tangal. Wannan yana nuna, ba wai yana nuna cewa ƙasa a tsaye take cak ba. Ƙasa tana tafiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wallazi ja'ala al-ardha dhalulan, wallazi haka ne ko ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Adh-dhalul shine doki da aka horar da shi, da mutum zai haushi ya je inda yake so ba tare da ya wahal da shi ba, ko ya yi tutsu da shi, ko ya zubar da shi ƙasa. Kaga sifanta ƙasa da zalul da doki wanda yake horarre yana nuna cewa tana motsi amma kuma ba ta zubar da mutanen da suke kanta. Kamar yadda doki zaka hau kansa yana tafiya amma ba tare da ya jefo ka ba, matuƙar dai horarren doki ne da an masa an horar da shi ya iya mu'amala da mutum. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya sanya duwar watsu a ƙasa an tamida, dan kada ta riƙa rawa, ta riƙa tangal-tangal, kamar mutumin da ya ɗauki ruwa a cikin wani kwano haka a kansa yana tafiya. In yana tafiya a cikin nutsuwa ruwan ba zai zube ba, amma in yana tafiya yana rawa to ruwan zai duk zai watse. To haka kaga a tafiye yake amma kuma ruwan yana nan ba tare da ya zube ba. Cikawa yaro bokiti da ruwa ya kama hanya, amma da zai yi tangal-tangal haka to ruwan da zubewa zai yi. To haka nan ƙasa da take zagaye kanta, da a ce za ta yi tangal-tangal da mutane, to duk ba su iya tafiya a kanta ba. Sannan ba za su iya dukkan wani abin da ake a bayanta ba, irin su noma da sauransu, duk ba za su yi ba. To wannan Imtinani ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam, cewa wata minna ce da ya masa, wata ni'ima ce da ya masa. Kuma a gurare daban-daban Ubangiji subhanahu wata'ala ya nanata wannan batu don ya ƙara nuna ɗan adam cewa wannan fa ba ƙaramar ni'ima ba ce, duk da ba jin ta kake yi ba, ba ganin ta kake ba, amma fa ai kana ga duwar watsu ga suna a kafe. Ana cewa ma kowane dutse a ƙasa tsawon zurfinsa a ƙasa yafi wanda ya bayyana waje. Wannan ko dan ƙasar ta kafu, Ubangiji subhanahu wataala ya ce khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba. Allah ce ya halicci sammai bighairi amadin tarawnaha, ba tare da kuna ganin ta da dirkoki ba. Sannan wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum, sannan ya sanya ya jefa kafaffun duwatsu a cikin ƙasa don kar ta yi tangal-tangal da ku, wa batha fiha min kulli dabba, ya yaɗa kowace irin dabba, kowane irin abu mai tafiya a bayan ƙasa a kanta. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada. Allah ce ashe ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗa ba wacce ke ɗaukan duk waɗanda suke kanta. Sana wal jibala autada, muka sanya duwar watsu suka zama turaka wanda suke riƙe da ita. Wa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, Allah subhanahu wataala ya sanya kafaffun duwar watsu a samanta. Wani guri ce waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata, muka sanya rawasiya shamikhatin, dogayen duwar watsu a cikin ta kafaffu, muka shayar da ku ruwa mai daɗi. Wa alqa fil ardi rawasi an tamida bihim wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. To haka nan a wani guri ce wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. To wannan imtinani ne, wato ni'imar Allah ce subhanahu wataala yake gaya wa ɗan adam da yayi masa. To ya masa wannan ni'ima. An tamida bikum, a wajen malamai yana da fassara bai am tamida bikum ay karahiyata an tamida bikum, dan gudun kada ta yi tangal-tangal da ku, ko kuma an tamida bikum ay Allah tamida bikum. Akwai la da ake hazfi a irin wannan siyaki, kamar yadda Allah ce yubayyinu Allahu lakum an tadhillu ay Allah tadhillu. Allah yana muku bayani dan kakku bace, wa targabuna an tankihuhunna ay Allah tankihuhunna. Ce kamar a kissar Annabi Adam da Hawwa da Iblis, lokacin da Iblis yake cewa ma nahakum rabbukum an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalid, illa alla takuna malakaini, bai hana ku ku ci ba sai dan kada ku zama. To amma an shafe ladin sai illa an takuna malakaini. In babu, in baka kaddara ladin ba kenan hanawar da aka yi an hana su ne dan su zama mala'iku, wanda kuma an hana su a yadda yake cewa an hana su ne dan kada su zama mala'iku, in sun ci za su zama mala'iku. So ga za a kaddara la a wannan gurin da aka goge ta a siyaki saboda bayyanar ta. To ce an tamida bikum ay Allah tamida bikum, kada ta yi tangaltan laku. Sannan Allah ce waje Allah fiha fijajan subulan, wanda wannan kuma wata ni'ima ce daban bayan shimfiɗa ƙasa da Allah ya yi ta shimfiɗaɗɗiya kuma ya kafe ta da duwar watsu, ba ta tangal-tangal, ba ta motsi, ba ta hana mutane sukuni da kai kawo a kanta. Sai kuma Ubangiji ya wata ni'imar daban. Ni'imar ita ce samar da hanyoyi a cikin ƙasa, hanyoyi waɗanda suke yalwatattu, shine ma'anar fijaj. Alfijaj jam'u alfaj, alfaj at-tariqul wasi, yalwatacciyar hanya, wuraren bi, wurare yalwatattu. As-subul kuma shine at-tariq mutlaqan, kowace hanya ma ana iya kiranta subul. Saboda ya sanya manya-manyan hanyoyi wanda za ku bi ku wuce ba tare da kun takuruwa ba, domin idan ya in ba dan haka ba da Ubangiji subhanahu wataala yadda ya kafa duwar watsu sai ya sanya duwar watsu din duk su zama a harhaɗe suke gaba ɗaya, duk su rufe hanyoyi, ya zanto wato zirga-zirga tsakanin gari da gari ko ƙasa da ƙasa zai zanto da wahala. Yau a ce Kano gaba ɗaya duwatsu da suka gewaye ta, haka nan in ka ƙara gaba Kaduna ko Jigawa duwatsu da suka gewaye ta, Katsina duwatsu da suka gewaye ta, haka duk inda za ka yi gaba duwatsu ne da suka gewaye shi. Ka gaya mana da za a samar mana da hanyoyi da waɗannan hanyoyin da muke bi. Za ga cewa hanya ce ga ta nan gonaki ne kawai, sharewa za a yi, a zuba kwalta a yi titi, amma abu ya gagara. To bari a ce kuma duwatsu ne gaba ɗaya suka kewaye Kano, ko ina duk local government za ka shiga dutse ne. Ai kaga mu da muga hanya sai dai ko a fim ko kuma ya zanto hanya ce kawai dan ciko za a yi, a yi waye, abu yana ana ta shan wahala.
A shekara da shekaru ana gina hanya ɗaya. Wannan gwamnatin ta zo ta shekara 8 ta tafi, wata ta zo ta shekara 8 ta tafi, wata ta zo ta shekara 8, abu ya ƙici ya ƙicin ya. To ka kaddara yanzu hanyar Maiduguri ɗin a ce duk duwar watsu ne manya manya, to kana jin ma za a fara? Ai ba ma za a fara ba. Saboda haka za a ce wannan ai ba zai yiwu ba ma. Ko kuma kawai in aka yi aka je inda dutse yake a tsallake. To kaga dai ai buƙata bata biya ba. In kai ka tashi ka je can ya za ka yi? Sai dai ka ɗauka yanka ka ɗora a ka sa ko jaki ko abin nan ku tsallaka dutsen. To duk wannan ni'ima ce ta Ubangiji da ya zanto ƙasashe za ka je ka samu cike suke da duwar watsu, amma kuma za ka samu akwai hanyoyi wanda za su sada wannan gari da wannan gari, wannan ƙauye da wannan ƙauye. Ubangiji ya fitar da waɗannan hanyoyi. To kaga wannan wata ni'ima ce a cikin ni'ima, ni'imar samar da ƙasar kanta da shimfiɗa ta da kafe ta yadda ba za ta yi tangal-tangal ba, kuma da ni'imar samar da su waɗannan hanyoyi waɗanda ɗan adam zai amfani da su. Tun lokacin ma ba a san wani share a zuba kwalta abin nan ba, amma duk da haka ɗan adam ya samu isasshun hanyoyin da yake zirga-zirga da su daga gari zuwa gari ba tare da ya ji takuruwa ba. To wannan yana daga cikin athar na fathul ard. Da can baya da Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan, da a haɗe suke, Ubangiji ya buɗa su ya raba su. To yana daga cikin fathul ard har ila yau samar da hanyoyi masu sauƙin bi don mutum ya samu ko ɗan adam ya samu damar zirga-zirga bata zanto duwatsu ko ina ba. Shi yasa ya ce la'allahum yahtadun, ko sa samu shiriya. Wannan jumla ce musta'nafa, ma'ana raja ihtida'il mushrik, ko su waɗannan mushrikai sa shiriya su gane wahdaniyar Ubangiji da kaɗaitarsa da siffofi na kamala, da cewa waɗannan duka abubuwa da suke gabansu dalilai ne da suke nuna cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da ikonsa akan komai. Kuma yana yi wa ya zanto al-ihtida, ana nufin al-ihtida fi sayr, wato dan su gane hanyar tafiya, la'allahum yahtaduna. Domin in ya zanto abin nan, in ya zanto wato ƙasa gaba ɗaya dudduwar watsu ne, duk ko ina dutse ya rufe, ko ina dutse ya rufe, to ɗan adam zai sha wahalar gane inda zai ci. Domin duk inda zai je a ce dutse ya rufe, saboda haka sai yayi wata tafiya mai nisa daga yamma ya abin nan, daga yamma ya gabas, ko da gabas ya yamma, ko da kudu ya arewa, yana neman hanya ta inda zai fita. To ƙarshe zai ɓace, ba zai iya ganewa ba. Ko kai ne aka kwatance amma duk kwane-kwane ne, ce in ka shiga kai dama, daga dama ka dawo kai hagu, za ka ga wani guri ya yi dama, sai ka dawo ka ƙara yin wata dama, sai ka dawo ka yi hagu kai. To in yayi yawa ƙarshe za ka rikice ka kasa gane ina kake tafiya. To amma in ya zanto hanya ce mai ƙaƙƙiya, kuma hanya ce mai sauƙin bi, ba hanya ce wacce ke kamar kwazazzabai ba, duka ba zama kwazazzabai ba, ko kuma hanya ce mai cike da duwar watsu ta yadda in ka tafi da abin hawa zai sha wahala, ko a ƙasa za ka sha wahala, to kaga za a samu sauƙin gane inda za a je. Wannan zai fi daidai da yadda rayuwar ɗan adam za ta yiwu a bayan ƙasa. To shi yasa a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan ni'imar da ya wa ɗan adam, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula, wanda shine ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, sannan kuma salaka lakum fiha subula, ya buɗe muku hanyoyi a cikinta. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Wani guri ya ce la'allakum tahtadun, suratul Zukhruf. Ubangiji ya shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, sannan kuma ya sa muku hanyoyi la'allakum tahtaduna, ko kwa shiriya. A wani gurin Allah subhanahu wataala yana cewa wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Allah subhanahu wataala shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto kamar shimfiɗa, a shimfiɗe, sannan litasluku minha subulan fijaja, don ku bi hanyoyi masu yalwa a cikinta. Sannan sai Allah subhanahu wataala kuma sai ya faɗi har ila wata ni'imar daban, bayan ni'imar halittar ƙasa da kuma kafe ƙasa ɗin ta yadda za ta zama ba ta rawa da ɗan adam, sannan kuma da samar da hanyoyi isassu na zirga-zirgar ɗan adam. Sai Allah ya ce waja'alna as-samaa'a saqfan mahfuza, waja'alna as-samaa'a saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. Kuma muka sanya sama ta zama rufi ne tsararre, tsararren rufi ne, amma su kafirai mu'riduna, masu bijirewa ne an ayatiha, masu bijirewa ayoyin sama ne. Wato bayan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi Halittar ƙasa da abin da yake cikinta na ni'imomi, sai kuma wannan sai ya kawo munasabar kuma ya ambaci ni'imar da take cikin halittar sama a nan don a samu tibaq, a samu daidaito tsakanin magana akan sama da kuma a zo magana akan ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan ƙasa, sai kuma ya dawo yana magana akan sama. Ƙasa dai ga ta nan, ga ayoyi, ni'imomin da suke cikinta, an tami da bihim la'allahum yahtadun, wannan duk ni'imomi ne da suke cikin ƙasa. Halittar sama kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya ishara zuwa ga wata ni'ima wanda ba kasafai dan adam yake kula da ita ba, ba kasafai dan adam yake ba da tunaninsa akan ta ba. Wataƙila abin da zai iya tunawa shine saman nan yana gadari, yana haɗuwa, saukan masa da ruwa, yana ganin fitowar rana da wata, da hasken rana da hasken wata. Wataƙila waɗannan abubuwa yana ganin su ko da yaushe. To amma kuma akwai wata ni'ima wacce ita ma a cikin Allah subhanahu wataala shi ya sanya ta a sama, wanda adam baya kula da ita, shine minna ni'imar tsare ita kanta sama, ta yadda wasu abubuwan da suke cikinta manya-manya na halittu ba sa faɗuwa. Ba za a ce wani ɓangare na sama ya yanko ya faɗo ba, ya halaka mutane ko ya lalata ƙasa, ko a ce wani ɓangare na wani tauraro ya yanko ya faɗo, ko rana ko wata da sauran manya-manyan ajiram jukkuna da Allah subhanahu wata'ala ya cika sararin samaniya da su. To riƙe waɗannan abubuwa a sama, ita kanta saman ga ta nan bi ghairi amadin tarawna, kuna ganin ta ga ta nan babu wani dirka, haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ta. To riƙe ta shi kansa wannan ai ni'ima ce. In ba dan haka ba to rayuwar ta kullun za ku yi ta a cikin tsoro. Ci kana rayuwa amma kana tsoron dan jiya an ji labarin wani ɓangare na sama ya rufto ya kashe wasu mutane a guri kaza, a ji kuma wani labari. To kullum mutane za su rayu cikin ɗarɗar da fargaba da rashin nutsuwa, gudun cewa kada za su yi tafiya ne ba a ƙarƙashin samaniyar ba, duk inda za su je ƙarƙashin ta suke, kaga ashe za su yi rayuwa a cikin tsoro. To riƙe wannan duk da ya sanya ta a nan, Ubangiji subhanahu wataala ya yi wani tashbihi balik, ya ce wa ja'alna sama'a saqafan, muka sanya ta rufi. Rufi shine wannan da kake gani an ɗora shi akan darkoki guda huɗu sun riƙe shi, wannan shine as-saqf. To sai Ubangiji ya kwatanta sama da mu da muke gano ta haka kamar saqaf ce akan mu, duk da cewa ya ce ita bai gaira amadin tarauna, babu dirka da take riƙe da ita, babu fuloli da aka yi mata wanda suke riƙe da ita, ba wanda zai ce ya taba gano fila da ta riƙe sama. To saboda haka tashbihi ne yayi mata don ya kusanto da fahimtar ka zuwa gare ta, yadda kake ga rufi ɗin nan a saman ka, to haka sama take a saman ka, wato kasaqaf. Wannan shi ake kira at-tashbihul baligh. At-tashbihul baligh a goge adatu tashbih tsakanin al-mushabbah wal mushabbah bihi. Ce maimakon a ce waja'alna as-samaa kasaqafin ko kasaqfi, sai aka ce saqfan, zama ita ce ma as-saqf din, ita ce ma rufin. A cikin wannan aya Allah ya bayyana abubuwa guda uku. Ya bayyana na farko, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya sama dangane da ƙasa kasaqf, kamar rufi ce. Sannan abu na biyu shine wannan rufin mahfuz ne, tsararre ne, ba wanda zai ballo ba ne ya faɗo. Sannan abu na uku shine kafirai waɗanda suka kafirce Ubangiji suna bijirewa ɗaukan izina da wa'azi daga wannan halitta da Ubangiji subhanahu wata'ala. Al'amari na farko shine Allah subhanahu wata'ala ya sanya sama saqfan ne mahfuzan, rufi ne wanda a guri daban-daban Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa wannan rufi da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ya sifanta sama da cewa rufi ne, kamar yadda cewa wa saqfil marfu, ya sifanta saman nan da cewa rufi ne wanda yake maɗaukaki, wanda yake sama. Sannan abu na biyu shine as-saqf din al-mahfuz ne, tsararre ne. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare sama ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, Ubangiji subhanahu wataala ya tsare sama ba za ta rufto ba, ba za ta faɗo ba, kamar ya ce wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi izni. Allah subhanahu wata'ala yana riƙe sama ba za ta faɗo akan ƙasa ba, an taqa 'ala al-ardi, alla taqa 'ala al-ardi illa bi izni, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Cewa sama ba za ta faɗo a ƙasa ba, Allah ya riƙe ta ba za ta faɗo ba sai da izininsa.
Lalle Allah mai yawan tausayi ne da jin kai ga mutane. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala sama da ƙasa su tsaya bi amrihi, da umarninsa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa inna Allaha yumsiku as-samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha yumsiku as-samawati wal ardi an tazula. Allah yana riƙe sammai da ƙasa an tazula dan kada su rugurguje, dan kada su rugurguje. Wannan tana daidai da ayar da muka karanta a jiya ta fuskar zubin larabci da Allah subhanahu wata'ala ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi ce kanata. To nan ma kaga yumsiku as-samawati jam'i ne, wal ard mufradi, in ka hada su sun zama da yawa. Aka ce kuma an tazula saboda an dubi jinsi ne, jinsin sama da jinsin ƙasa sun zama abu biyu, sai aka ce an tazula dan kada su rugurguje. Wala in zalata, inda za su rugurguje din, in amsakahuma min ahadin min ba'di, babu wanda zai riƙe su bayan shi, bayan Allah babu wanda zai iya riƙe su. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah mai haƙuri ne kuma mai gafara ne. Ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kursiyuhu, kursiyinsa, kursiyin Ubangiji ya yalwaci sammai da ƙasai. Ce wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye su da tsare sama da ƙasa baya wahal da Allah subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala cikin tsaron da yayi wa sama akwai tsare ta da ba za ta faɗo ba, ba za ta rubto ba, ba za ta rugurguje ba. Haka nan daga cikin tsaron da Allah subhanahu wataala ya tsare ta, ya tsare ta ba za ta tsatsage ba. An sani cewa in wani rufi ne wanda yake da ɗan adam zai ɗauki wannan shekaru, babu shakka duk bayan wani ɗan lokaci sai an yi renovation, sai an sake gyara, an sake ɗan lillike wasu gurare da suka huhuje, sai an ga wani guri yana yoyo, wani guri yau wani guri ya ɗan ɓalle ya abin nan, duk za a yi ta samun wannan. Amma tun da Allah ya halitta sama da sammai ɗin nan tun kafuwar duniya har zuwa yau ba a taɓa jin cewa an samu tangarɗa ba a cikin halittarsu. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Allah subhanahu wata'ala ya ce shine wanda ya halicci sammai bakwai hawa hawa, tibaqan, wasu kan wasu, hawa hawa. Ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut, baka ganin wata tangarda, wata zobawa a cikin halittar Allah mai rahama. Sannan Allah ya sace farji'il basara hal tara min futur, ka sake mai da ganinka, ka sake ɗagawa, ka kula, ka kalli sama, shin zaka ga wata tsagewa, ga wata tsaga a cikin sama? Ba za ka gani ba. Afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Allah ce ba su ga sama a saman su ba, kaifa banaynaha, ya muka gina ta, wa zayyanaha, muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj, kuma babu wata tsagewa a tare da ita. Saboda wannan ma kiyayewa ce da kiyayewa da Allah ya sama, wajen Allah sama saqfan mahfuza. Daga cikin kiyayewa da ya ma wannan rufi, ba rufi ne da ka sani ba irin rufin da yau da gobe zai iya samun matsala, zai iya samun tangarda, zai iya tsatsagewa. A Ubangiji ya tsare ta daga wannan. Tsarewa ta uku da Ubangiji ya wa sama shine tsare ta daga shedanu. Ubangiji ya tsare ta daga kowane irin shedan. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya taurari waɗanda su riƙa jifan shaidanu masu ƙoƙarin zuwa satoji. Walaqad khalaqna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya taurari a cikin sararin samaniya. Sannan wa zayyanaha lin-nazirin, muka ƙawata saman ga masu kallo, muka ƙawata da rana da wata da taurari waɗanda suka fito za su zama abin sha'awa. Sannan wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, muka tsare ta daga dukkan wani shaidan wanda yake la'ananne. Saboda Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya tsare sama ta yadda babu wani shaidani da zai iya zuwa ya sato Bayanai daga wajen mala'iku. Allah ce wahum an ayatiha mu'ridun, alhalin su masu bijirewa ayoyinta ne, wato ayoyin da suke cikin sararin samaniya masu tabbatar da wahadaniyar Ubangiji da kamalar ƙudurarsa da hikimarsa da sifofinsa da cancantar abauta masa shi kaɗai, ba sa tsayawa su yi tintintini game da waɗannan ayoyi, kamar da Allah ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ayoyi da yawa a sammai da ƙasa waɗanda suke yamurruna alaiha, waɗanda suke wucewa ta kansu, amma kuma wahum anha mu'riduna, suna bujire musu. Ayoyin da suke sama ayoyi ne da suka ƙunshi ayar da take cikin halittar rana da wata da taurari, da taurarin da ake jifan shaidanu da su, da tafiyarsu, da fudowar rana da faduwarta da bayyanarta, da ɓuyan taurari da cikin samaniya da bayyanarsu, da yadda ake gina lissafi duk akan waɗannan abubuwa da tafiyarsu a cikin sararin samaniya. Duk waɗannan dalilai ne da suke nuna cikakkiyar hikimar Ubangiji subhanahu wataala, yadda ya zuba wannan tsarin kuma yake ta tafiya a kansa, kuma ɗan adam ya gina wasu abubuwa da yawa wanda yake amfanuwa da su daga waɗannan halittu da suke cikin sararin samaniya. Ashe waɗannan ayoyi ne waɗanda in an tsaya an dube su kaɗai sun isa tabbatar da wahadaniya ta Ubangiji da cancanta a bauta masa shi kaɗai. Baya ga ayoyin da suke cikinta na girgijen da yake haɗuwa a cikin sararin samaniya, da kuma abin da yake cikinta na tsawa da walƙiya da saukar ruwan da sauransu. Da haka wannan aya ta ƙunshi dukkan ayoyin sama, sama da girmanta da faɗinta da ɗaukakarta da kyan launinta da irin kyan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mata, da sauran abubuwa ɗan adam yake gani a cikinta na taurari, da kuma yadda tafiyar rana da wata suke a cikinta, da kuma tabbatar waɗannan abubuwa da suke tafiya cikin falakinsu ba tare da ana samun wata tangarɗa ba, wanda kuma wannan tafiyar waɗannan abubuwa rana da wata da taurari ɗinnan kuma su suke kuma har ila yau haifar da abin da ya shafi canjin yanayi, daga zafi zuwa sanyi, zuwa lokacin damana, zuwa lokacin kaka, lokacin bazara da sauran lokuta na yanayi daban-daban da yake zuwa wa ɗan adam, wanda kuma a haka ɗan adam yake sanin lokutan da suka dace da rayuwarsa, isa lokutan da zai kwanta bacci, lokacin da zai kwanta bacci ya huta, da lokacin da zai fito ya nemi abinci a bayan ƙasa, da sauran abubuwa waɗanda suka shafi rayuwarsa. Wanda duk waɗannan abubuwa Ubangiji subhanahu wataala ya tsara su kuma ya zuba su a cikin lokaci, wanda idan lokacin kusar da su ya zo, duk Ubangiji zai tafiyar da su. Kamar yadda aka sani daga cikin asharatu sa'a, waɗannan tsare-tsaren gaba ɗaya rana lokaci guda idan ranar alkiyama ta zo, Allah subhanahu wataala duk zai canza su, ya kawar da su, ya ƙarar da su, ya dakatar da tafiye-tafiyensu gaba ɗaya su tsaya cak. Su kuma waɗannan halittu da suke bayan ƙasa, Ubangiji ya kwashe su ya kai su zuwa wani gida daban, wanda a can ne kuma zai tattara su ya musu hisabi akan ayyukansu, kowa ya samu cikakken sakamako na aikinsa, mai kyau ne ko mara kyau. Saboda haka wannan duniya guri ne wanda za ɗan adam zai yi shuka a ciki domin ya girbe ta a ranar gobe kiyama, wanda shine darul qarar, gida wanda yake na tabbata. Saboda haka a nan gida ne na wucin gadi, masauki ne na matafiyi wanda gobe zai bashi ko ya ƙi ko ya so. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana da kyau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wannan annoba da take addabar ɗan adam a ko'ina, Ubangiji ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Abubuwan da suke faruwa wasu yankuna na ƙasar nan na kashe-kashe da hare-hare, Ubangiji ya kawo mana sauƙin su. Allah ya yi mana, Allah ya dakatar mana da su ba don halin mu ba. Marasa lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya ya tsare su, wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.